Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin Rabo kashi na 19. Ta ce, ni yanzu tafiyar mu za ta rabu, sai dai ki dinga tafiya da Bishira, shine zai dinga maida ni gida. Husna ta yi murmushi ta ce, ai shikenan, daman ni na fi ki kusa ai, sai gobe. Suka yi sallama. Tana zuwa tarar da shi a cikin motar, amma da alama ya je gida domin ya canza kaya. Ba wanda ya kawo ta ba ne a jikinsa. Ta dai shiga ta zauna ta gaishe shi, sannan suka hau titi. Akan hanya ne ya ga Husna tana tafiya, da alama bata samu abin hawa ba. Ya dubi Widad ya ce, wannan ba tare kuke tafiya ba? Ta ce i. Ya ce, yi mata magana ta shigo sai mu sauke ta. Ta kalle shi ta ce, kai fa kace baka son a san kai ne miji. Ya kalle ta sai ta shiru, ta fasa ƙarasawa abin da za ta ce. Ya ce, yi mata magana. Ta leƙo ta kira Husna ta tsaya. Ya yi fakin sannan ya gyara fuskarsa sosai yadda ba za ta gane waye ba. Sannan ya buɗe motar ta shigo tana gaishe shi. Ya ɗaga kai kawai ya ja motar suka tafi. Ko da wasa bai ƙara cewa komai ba har suka sauke Husna a gida. Ita ma ya kai ta gida. Wannan rayuwar ta ya kai ta makaranta ya ɗauko ta wajen satuttuka haka suke. Yawon ɗaukar Husna da suke sa ya ɗauki wani amintaccensa a matsayin direba ɗinta domin kar Husna ko ƙawayenta su fuskanta. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Widad ba, domin sai ta ji ya rage mata wani nauyi. Sai dai kullum zai zo ya gaida mami ya ganta da kuma abin arzikinsa. A kuma kwanakin nan suka fara exam. Ga mamakinta, in dai ya zo sai ya sa ta a gaba sun yi karatu, duk da shi ba ɓangaren su ɗaya ba, amma yana ƙoƙarin ya ga ta dage a wajen karatunta. Da wannan abin da yake sai ta fara rage jin haushinsa a ranta. Dan za ta iya cewa ko malamin ajinsu ba zai musu bayani kamar yadda yake mata ba. Ƙwarai ta ji daɗinsa a wannan exam ɗin. Sai ta ji kamar su take tare da shi. Ko ta ce ta wani fannin ma ya fi da ganin ta dage ta yi karatu. Duk da babu wani wasa tsakaninsu. Jan ajin nan da izzar nan yana nan koyaushe zai sauka oho. Affan cikin dabara ya samo set ɗin takalminta da doguwar rigarta. Kuma yanzu sosai suke ɗasawa da shi. Dan tun baya haka yake zuwa ya sa ta a gaba dan duk ya ga ya goge laifinsa a gunta. Balle kuma yanzu da ta zama tasu. Dima. Safna tana cikin ƙunci da takaicin dangin mijinta har ma da shi. Tun bayan auren Widad suka ɗaukar karan tsana suka ɗora mata. To gwara shi za a ce, domin duk abin da yake yana son ta, amma kuma ya mugun sauya mata. Abin har mamaki yake bata, in ta yi masa magana sai ya ce sai Hisham ya dawo an sanar da shi muguntar da ta haɗa masa tukunna zai dawo daidai. Idan har bata yi nasarar kashe masa ɗan uwa ba. Hankalinta duk ya tashi, kuma ta lura wannan abin ya yi wasu daga cikin ‘yan uwansa daɗi ko kuma akwai wata manufar tasu daman can. Gashi tun tana sa ran zuwan Hisham har ta ji shiru, sai daga baya ta ji rigima ce ta ɓalle a can ƙasar tasu, shi yasa har yanzu bai iso ba. Gohar. Bayan sati wajen 6 da suka ɗauka suna exam a makaranta, wanda ya daidai da auren su wata 2 da satuttuka. Tana kwance tana bacci domin yau suka samu hutu. Kuma ta ce sai ta rama bashin baccinta gaba ɗaya. Su mami na aikin baccin rana ita da su Talatu. Iya na aikin tsintsiyar da ta saro daga ƙauye suka ji sallamar Uncle Dakta a waje. Iya ta dubi mami ta ce, anya kuwa lafiya, me kuma ya kawo mana shi nan yanzu? Mami shiru ta yi kafin ta ce, bari ya shigo mu je. Suka yi masa iso ya shigo. Ya gaishe su cikin mutunci sannan ya ce, ku yi haƙuri ban samu zuwa ba sai yanzu tun bayan da kawu ya kira ni. Ina ta so na zo ne, Allah ya sanya alkhairi tare da baku haƙuri akan abubuwan da suka faru. Iya ta ce, babu komai ɗan nan, Allah ya ma albarka dai, komai ya wuce. Mami ta ce, gaskiya mun gode, Allah ya haɗa ka da wadda ta fi Widad. Ɗan murmushi yayi kafin ya miƙo kuɗi da kaya a leda ya ce, wannan gudunmuwa ta ce, a yi haƙuri bata iso da wuri ba, kuma insha Allah wannan ba zai raba zumuncin mu ba tunda an zama ɗaya. Iya ta ce, har da wahala haka, to mun gode sosai, Allah ya albarka. Mami ma ta yi masa godiya sannan ya wuce yana musu sallama. Bayan fitarsa Iya ta dubi mami ta ce, wallahi har ya ban tausayi, ƴarsa ce ta ja masa komai ba mu ba dai. Mami ta yi murmushi ta ce, kuma kin san an ce kowa rabansa zai samu dama. Ta ce, eh haka ne, ga kuma waccan wutar bata ƙaraso ba. Duk da na ji kin ce Safina ta ce ƙasar ce ba lafiya ko? Mami ta ce, eh iya, kafin su zo ma insha Allah Widad ta tare a gidanta. Ta ce, to Allah ya amince. Mami ta amsa da amin. Basu buɗe komai da Uncle Dakta ya kawo ba sai dare. A kuma lokacin ne suka sanar da Widad zuwan sama. Su Safwan suka dinga tsokanar ta da tuni matar Sugar Daddy ce ita yanzu. Bayan sun gama yi mata wasan aka buɗe kayan da ya kawo. Kuɗi ne har 300,000. Sai manya-manyan fulawoyi na sawa a falo masu kyau. Sosai abin ya burge su, sannan suka kai aka ajiye ana ta hirar.
Mami ce ta yi shiru tana tunani, can kuma ta dubi Safwan ta ce, ya kamata mu san me za mu yi na kayan ɗaki kafin yaron nan ya magantu, don har yanzu ni ban tara abin kirki ba. Safwan ya ce, kar ki ji komai maman mu, Allah zai mana komai. Ta ce, to amin, amma gobe insha Allah za mu shiga kasuwa mu ƙaro wani abun na kayan kicin. Suka haɗa baki wajen cewa Allah ya kai mu. Washe gari tun safe wacce ya bawa odar kayan lefe ta kira shi kaya sun dira, wato Hajiya Labiba. Don haka ya ɗauki Afan da direba ɗinsa Musa amintaccensa wanda yake kai Widad makaranta suka tafi ɗauko kaya. Daman kuma duk ya tuttura mata kuɗinta. Suna zuwa komai a shirye yake, suka ɗauka akwatuna ne 'yan gaske saiti uku masu wuri huɗu. Tun kan su taho Afan da Musa ke koɗa kayan akwatunan, shi ka gogon shiru yayi yana jin su, ya ce su kai shi wani sabon gidansa da ba kowa a ciki, kuma su ukun nan su kaɗai suka san da gidan dama. A nan suka baje komai suna kallo, komai yayi kyau da tsari, amma shi kuma boss ɗin ya ce kayan ba su yi masa ba, dole ya mayar mata. Da ƙyar Afan ya lallaɓa shi akan a yi haƙuri zuwa wani lokacin sai ya haɗa wa Widad wasu, daman wannan ai na maleji ne. Tunda komai yana bayyana za a haɗa lefe na musamman. Da wannan ya ci nasara a kansa kuma ya yarda. A ranar suka kwaso kayan aka kawo su mami su. Zo ku ga murna wajen Iya, a cewar ta tunda take bata taɓa ganin lefe masu kyau da tsada ba sai yau da ta ga na takwararta. Sai kayan ya burge su, amma mami zuciyarta na dukan uku uku. A zuciyarta ta ce, kenan har yanzu iyayensa ba su san auren ba, tunda daga shi sai Affan ne suka kawo lefen, kuma ta san ita dai ba haka ake ba. To fa Allah ga mu gare ka. Ita kuma Widad ya matsayin wannan auren nata? Duk wannan mami ce take tunani a cikin ranta. Mami ta yi wa Safna magana akan kawo lefen Widad. Duk da tana cikin damuwa ta yi farin ciki kuma bata nuna komai game da halin da take ciki ba, dan kar ta ɗaga hankalin mahaifiyarta. Sannan ta ce, mami, tun da ya kawo lefe ya kusa ɗaukar matarsa kenan, ya kamata a fara mata gyaran jiki. Mami ta ce, gaskiya ne, gara da kika tuna min, Allah ya miki albarka. Yanzu ko zan kira wata kwastoma ta da taɓa ce min tana gyaran jiki ta fara kintsa min ita. Suka yi sallama zuciyoyinsu fes. Mami bata yi ƙasa a gwiwa ba ta kira kwastomar ta Hajiya Ruƙayya, wato gidan ƙamshi na AYM Palace. Babu wani ɓata lokaci AYM Palace ta shiga gyara Widad, jiki ya fara ɗaukar harama. Kuma inda Allah ya so suna hutun makaranta Widad jiki ya fara ɗaukar kyau sosai da sosai. Shi yasa jikin ya karɓi gyara yadda ya kamata. Ɓangaren Shirem kuwa, lamarin da yake faruwa a ƙasar Turabiya shi ya dakatar da Sultan ɗin Haurobiya zuwa cikin Gohar. Hakan zai iya cewa ya masa daɗi. Yanzu haka shirye-shiryen barin ƙasar yake tare da Widad domin ya samu damar tusa sansa a cikin zuciyarta. Dan duk ya gama tunane-tunanensa, a ganinsa bai kamata ya bayyana Widad yanzu ba sai ya tabbatar da tana son sa. To don haka yana buƙatar koyar da ita son sa a halin da yake ciki na ƙaunarta da ya yi masa da baibayi. Ya san dai in dai ya bayyana a yanzun ma babu mai ɗaura masa aure da wata. Daga nan kuma zai zo musu da batun yayi aure, kuma ko suna so ko ba sa so dole ne su bar shi da matarsa, duk da ya san dole ne a yi ɗan ƙaramin yaƙi. Har kwanaki suka shuɗe yana ta shirye-shiryensa a hankali. Yau ta kama ranar Laraba, Afan ya shigo da sauri yana cewa, "Yaya, yaya, kayi sauri, kayi sauri ka tafi daga ƙasar nan, dan yanzu na ji Papa na magana rikicin ƙasar Turabiya ya fara lafawa, kuma ka san kowane lokaci zuwa yanzu za su iya zuwa." Afan na rufe baki ya miƙe ya fara shiri yana cewa, ai ko kwana ba zan ƙara yi ba, yanzu zan mata cuku-cuku samun biza zuwa gobe mu ɗaga. Afan ya ce, to yaya, ta yaya zaka sanar musu kayi aure in ka dawo? Ya dubi Afan ya ce, ka bari lokacin yayi kai dai. Ya ci gaba da shirinsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Yana fita ya kira mami ya sanar da ita Widad ta shirya za su tafi yau ko gobe da safe in har sun samu jirgi. Gudun kar ta sa tunani a ranta ya ce tafiyar gaggawa ce, kuma baya so ya tafi ya bar musu ita da aure a kanta. Dan zai iya ɗaukar lokaci a can, bai san lokacin da zai dawo ba. Ga kuma Munira da yake tsoro, don har yanzu hankalinsa bai kwanta da cewa Munira ta haƙura da cutar da Widad ba. Jin maganganunsa, mami ba ta da lokacin tunani a yanzu, tunda ta riga da ta amince masa har ta bashi auren ‘yarta, to dole ta bashi matarsa. Ta ce masa shikenan, ba matsala. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke jin mami ta amince. Yana ajiye waya ya tafi cuku-cukun nema wa Widad biza. Da yake da hanya ya gama mata komai, ya zo ya ɗauke ta aka yi mata passport. Suka dawo gida yamma liƙis, tafiyar tasu ta kama washe gari da misalin 12 jirgin zai tashi. Haka Widad ta dawo gida tana ta ƙunƙuni. Ta ɗaga waya ta kira yaya Safna tana cewa cikin kuka, wai mutumin nan ya ce za mu yi tafiya, ni da kun bari ni da Sham duk da ba haka ba. Nan Safna ta dinga rarrashinta, amma da yake Widad akwai tarin takaici a tare da ita, ta fara mata kuka wiwi. Aiko cikin ɓacin rai ta ce, dalla malama ki rufe min baki.
Ko ki yarda ki bi shi ko kar ki bi shi, matsalar ki ce, amma ki sani ko addini babu aure tsakaninki da Hisham. Wannan kalaman su ne kalaman ƙarshe da ta ji Samna ta faɗa. Tana sauraron ta sai ta ji wayar ta yi ƙit ta mutu. Ta kuma kira domin ta ji dalilin da yasa babu aure tsakaninsu, amma ta ji wayar a kashe. Haka a daren nan suka yi ta mata shirinta. Hajiya Ruƙayya ta kuma zuwa ta bata wasu sirrika na gyaran jiki da kula da miji. Dan ba su gama ba tafiyar ta zo musu a bazata, amma Widad ta yi kyau sosai kamar a sace ta. Shirem da daddare ya je ya samu Papa ya sanar musu cewa zai yi tafiyar gaggawa zuwa Germany ƙaro sani akan fannin karatunsa. Papa ya ce, amma zaka je ka sanar da iyayenka tunda ta can Doha zaka tashi ko? Cikin sauri ya ce, a'a, tafiyar gaggawa ce Papa, zan yi waya da su kawai. Papan kallon sa yana son fahimtar wani abu, amma komai bai tsinci komai ba, dan haka ya masa fatan alkhairi. Ya fita ya je wajen Ummi, ita ma ya mata sallama. Ya shiga wajen Hajjan, ita ma ya mata sallama. Munira na ganin su ta fara wasu iya yi da canja magana, amma ko kallo bata ishe shi ba. Suka gaisa da Hajjan, ya taso ta biyo shi, ya dakatar da ita da hannu, ta koma tana ƙunƙuni. Hajjan ta girgiza kai ta kalle ta, ta taɓa baki ta ce, kina wahala. Wannan mutumin mai siffar ubansa yaushe zai kalle ki da mutunci? Wanda tun wuri ki bar shi ki auri mai son ki. Wallahi tun kina da manema. Ta jiyo ta ce, Hajjan kenan, ba za ku gane ba, amma gayen irinsa wahalar samuwa suke. Don haka ni dai ki iya ƙoƙarin ki ganin ya aure ni dan Allah. Ta ce, to ai shikenan, aurensa kamar kin yi kin gama tunda kina son sa, cewar Hajjan. Yana barin ɓangaren ɗakin Hajjan, ɗakin sa ya je ya kira mamansa ya fara sanar mata. Ta yi masa fatan alkhairi, sannan ya roƙe ta akan ta faɗa wa mai martaba, domin ya san in har ya kuskure ya kira mahaifinsa yanzu zai wahala bai soke tafiyar ba, dan baya son irin tafiye-tafiyen nan da yake. Washe gari, bayan ɗimbin nasihar Mami da Iya da kuma ta ƴan uwanta Safwan da Fauzan da kuma kiran ƙawayenta da ta yi musu sallama. Affan ya zo ya ɗauke ta tare da rakiyar su Safwan har da Iya. Mami ce ta ƙi zuwa, kuka ta sha shi domin ganin take ta rabu da gidansu kenan na har abada. Suna zuwa airport suka tarar da shi, shi da Musa. Suka gaggaisa, sannan aka fara kiran masu tafiya. Ta runguma Iya ƙam tana kuka. Da ƙyar su Safwan suka cire ta suka miƙa wa Shiram hannunta. Hannunta cikin nasa suka shiga cikin jirgi, yana ɗaga wa su Affan hannu. Widad tana ji tana kuka tana ta waige-waigen ƴan uwanta suka shige. Mintuna wajen 10 aka ɗauka jirgin su ya ɗaga sai ƙasar Turawa. A cikin jirgi kuwa, saboda rashin sabo, ko da suka zauna bata saki hannunsa ba. Jirgi na ɗagawa ta rukunkume shi, sai da ya juyo ya kalle ta ya murmushi, sannan ya kula bata sa belt ɗinta ba ya saka mata. Dima. Hankalinta na kan faɗan da take wa Widad, ta sakankance ita kaɗai ce a gidan, shi yasa ta ware murya tana mata faɗa cikin fushi. Amma me sai jin motsi tayi a bayanta daidai kalmar ta ta ƙarshe, "Na ba aure tsakaninki da Hisham." Tana juyawa ta haɗa ido da mijinta, wato AV Balla. Jikinta ne ya rikice, ta yi saurin katse wayar har ta kashe ta gaba ɗaya tana ƙoƙarin saita kanta. Ya tsira mata ido alamun tuhuma. Kafin ya ce, "Me na ji kina cewa, Safna?" Ta ɗago ta ce, Ba komai." Yadda ta yi magana ya tabbatar masa abin da kunnensa suka ji gaskiya ne. To me yasa babu aure tsakanin Widad da Hisham? A iya tunaninsa dai ya san ba su da alaƙa da Safna banda ya auro ta. Gyara tsayuwarsa yayi ya kuma kafe ta da idanuwansa wanda yanzu take tsoron kallon su tun bayan sauyawarsa. Ya ce, "Safna, ki nutsu ki min bayani zan fuskanta. Kin ga zaman nan da muke na jin haushinki da nake, kina faɗa min gaskiya komai zai wuce. Ko kin san mahaifiyarsa ne ta nan kuka haɗu har aure ya haramta tsakaninsu?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Abban Anwar, ina gan bar zancen nan kawai domin ba za ku fahimce ni ba. Don Allah ka ƙyale ni da juya min bayan ma da kai ya ishe ni. Maganar nan tsakanina da ‘'yar uwata nake, ni kaɗai na san dalilin faɗin hakan, kai haƙuri." Ta juya ta bar shi a ɗakin. Sosai mamakin kalaman Safna, tabbas ya kai ta makura, shi kansa ya sani. Ta masa magana cikin irin yanayin da ta yi masa yanzu. To amma ya zama dole ta faɗa masa menene yasa ba aure tsakanin ƙanwarsa da Hisham. A fusace ba bayanta yana cewa, "Kina ina, Safna?" Ya tarar da ita a kicin tana shirin ɗora ruwan zafi. Ya ce, "Ki min bayani Safna, tun kan mu sa ƙafar wando ɗaya ni da ke." Ya ƙarasa magana cikin hassala yana dubanta. Ɗagowa ta yi ta dube shi ta ce, "Ƙafar wando ta nawa kuma, Abban Anwar? Tun da ka fifita ɗan uwanka akan rayuwar aurenka, ka sa ƙafar wando ɗaya da ni. Kuma bari ka ji, iyakacin duk abin da zaka ka ce zaka sake ni in tafi gida ko? Ƙarshen dai abin da zaka yi na san shine sakin. Saboda wannan maganar to a shirye nake tsaf, amma wallahi ko kashe ni zaka yi baka isa ka ji komai a bakina ba." A fusace daga hannu zai kai mata mari, sai kuma ya dunƙule hannunsa ya fasa ya dube ta ya ce, "Akwai abin da kike ɓoye min kenan, Safna. Kar ki manta ni fa mijinki ne wanda na so ki fiye da komai a rayuwata.
Wannan abin har zai sa ki dinga kiran saki a tsakaninmu? Ta ce, "Kai ka manta da wannan, Abban Anwar, har kake tunanin na raba Widad da Hisham saboda son zuciyata. Amma ni har yanzu ina sane kuma son ka bai canja a cikin zuciyata ba, sai dai fa ina matuƙar son dangina kuma zan iya barin komai duk son da nake masa a kansu. Musamman abin da ya shafi mamina, da haka ka yi wa Allah ka bar zancen nan, ka bar son jin wannan dalilin mu zauna lafiya a cikin gidan nan, Abban Anwar. Shiru ya kasa cewa komai, sannan ya juya ya fita suna kallon kallo. Kuka ne ya kuce mata ta mai isarta, sannan ta ci gaba da abin da take yi. Berlin, babban birnin Germany. Awa 1 da mintuna 20 suka ɗauka a sararin samaniya kafin sauka cikin filin jirgi na babban birnin Germany. Jirgi na gama sauka fasinjoji suka fara sauka cikin nutsuwa. Widad tana bayansa yana gaba. Sosai take kallon yanayin garin da tsarinsa. Ga wani sanyi-sanyi da take kaɗawa, tabbas na zaune bai ga gari ba, ta faɗa a ƙasan ranta. Taxi ce ta zo ɗaukar su kuma da alama shi ya kira ta. Ta ɗauke su zuwa masaukin su da za su zauna. Suka shiga, ya karɓi jakarta ta kayan su ya sa a boot. Ita dai Widad sai kalle-kalle take, da alama garin ya yi mata. Shirem ko duban ta yayi ta gefen ido yayi murmushi. Mintuna ƙalilan ta ga taxi ɗin ta tsaya, ya buɗe musu mota suka fito. Tana ɗaga idonta ta ga an rubuta "Welcome to Hilton Berlin Hotel". Nan ta tabbatar a hotel za su sauka. Direba ya shigar da kayan su inda ta ga Shirem ya tsaya magana da ma'aikatan ya karɓi mukulli. Ita dai bin bayan su take da shi da wanda ya yi dakon jakar su. Sama suka hau sannan suka zo ɗakin da da alama nan ɗakin zai zauna ko kuma ita ta zauna. Ya karɓi kayan hannun direba sannan ya sallame shi ya shige ɗakin. Ta tsaya ta yi jim sai da ya leƙo ya kalle ta sannan ta motsa ta biyo shi. Aljannar duniya, abin da ta faɗa a ranta kenan tana ƙarewa falon kallo. Makeken falo ne wanda ya ji komai na buƙata, sai ɗaki kwana ɗaya ne a ciki da toilet. Haka ta zauna kan kujera kamar wata mai raɓe-raɓe. Shi kuwa ɗakin ya shige yana waya cikin harshen Larabci. Ya jima sosai har ta fara gyangyaɗi zaune, ya fito da jallabiya cikinsa ya bubbuga kujerar da take kai. Sai saurin farkawa. Kallonsa ta yi, ruwa na ɗiga daga jikin sumarsa, da alama wanka ya yi. Sai ta ga yayi mata kyau sosai har ta shagala da kallonsa. Sai da ya ce, "Cinye ni ki huta, Hajiya." Sannan ta yi saurin ɗauke kanta tana jin kunyar abin da ta yi, tana hararsa ƙasa-ƙasa. Murmushi yayi dan tsaf ya ga abin da ta yi, ya ce, "Ki shiga ki watsa ruwa dan bugawa kike, malama." Ta jiyo cikin fushi tana duban sa, shi ma ya tsaye ta da rikitattun idanunsa, sai ta yi saurin ɗauke kai ta juya inda ya fito ta bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi alamar tana cikin fushi. Murmushi ya saki yana duban hanyar da ta bi, ya zauna ya ɗau waya ya yi musu odar abinci sannan ya tashi ya fara rama sallolinsa don lokacin yamma ta yi, an yi sallar la'asar ma a ƙasar. Har ya idar bai ga alamun fitowar ta ba, ya miƙe ya tura ƙofar ya ganta har ta yi wanka, sallah ita ma take yi. Ya dawo falon sakamakon danna ƙofar da aka yi. Ƙarasawa ya je ya buɗe dan ya san odar da yi ce ta iso. Aiko yana buɗewa ya karɓa sannan ya maida musu ƙofar ya rufe. Sai ya ɗauka ya kira abokinsa kuma abokin karatunsa wanda yake aiki a Germany. Bugu biyu ya ɗaga yana cewa, "Allah ya taimaki Sultan ɗin ƙasata, har kun iso kenan." Kamar ba zai bashi amsa ba ya ce, "I, ɗan rainin hankali, ba za ka daina kirana da Sultan ba ko?" Ya ce, "Tuba nake, kana ina yanzu?" Ya ce, "Ina hotel, zuwa gobe ko jibi an gama gyara gidan nan nake son na taho nan." Daga can ɓarin abokin ya ce, "Wai wannan gyaran gidan da ka sa ni har da canza furnitures da komai na menene, Shirem?" Yayi dariya ya ce, "Abdallah kenan, ba ni kaɗai na zo ba shi yasa mutunci na da wanda nake tare na fi buƙatar gida mai tsafta domin ina tare da tsaftataccen abu a tare da ni. Don Allah ka tabbatar komai daidai kan mu zo. Na san ka ka iya zaɓe, mutumina." To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na yau. Kada a manta kuna tare Zauren White Blood cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafin Tsananin Rabo. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta hanyar yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode. Bye bye.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.